Jiya, shekaran jiya ne ko bayan su muke kallon maganar Janar Rabe, da shi da matarsa an fito da su a fili. 'Yan bindigan suna faɗan cewa su sai an sakan musu wane da aka kama a guri kaza da wane a guri kaza sannan su sake su. Wace irin ƙasa ce muke ciki? Major General a Nigerian Army, a ƙasar da ta san abin da take yi, wallahi ba wai private soja ba, ɗan ƙasa jinjiri ba shi ba, dabba jinjira kaman kare, jinjirin kare, wallahi yana daraja. A kan shi sai a hana bin hanya, ya faɗa wata kwata za a tare, sai an zira 'yan fire service sun je sun ɗauko shi. Mage, balle kare babba wanda an san yana da amfani sosai, balle jinjirin mutum, balle mutum babba, balle mutum wanda harkar tsaron ƙasa ya ma hidima tun yana ƙuruciya har ya kai Major General ya ritaya. Wace ɗan bindigan daji shine zai zo ya tasa shi a gaba da bindiga, a nuno shi yana cewa in ba a yi kaza ba, ba zai yi kaza ba. Har ɗayan na cewa abin da ya sa ma suka fasa sakin matar shi Janar Rabe, saboda kada su sake ta a 'yan kwanakin nan don jami'an tsaro sun watsu a yankin suna ganin su. Kar su sake ta jami'an tsaro su ce ai su suka kwato ta. Shi sanya suka riƙe don su nuna mu jami'an tsaro ba za su iya kwato ta ba. Wai fa a Najeriya ake wannan. A Najeriya ake wannan. Kuma a haka ne ake cewa a komai daidai ne, ba komai. Wasu ma cewa suke ba an zalunce su ne. Aka zalunce su aka musu ne. Yanzu shi kenan, idan misali ka je kasuwa a Kano ko a Maiduguri ko a Legas, sai ɗan garin ya sace maka waya. Shikenan duk Kano ya zama mutum banza? Duk Barbari ya zama mutum banza? Duk Bayarabe ya zama mutum banza? Ai wanda ya maka.